Kaska za ta mutu da haushin kifi, domin yanzu haka wata kotu ta ce Kulmuhi ya sake karambanin gayyatar Baba Ganduje, ba ma shi ba, matarsa, yaransa, ƙarin ladan gaɓe, har da duk wanda ya taɓa riƙe mukami a ƙarƙashin jagorancin Baba Ganduje. Da alama da ya iya cewa yara 'yan bana bakwai renon ta tsotse ba su da tilawa karatun jiya, shi yasa ake ta hajijiya da jininsu a rayuwa, har suna ɓaɓatu cewa court order ta fito ta hana Baba Ganduje zuwa wajen Muhuyi, ba sa jin daɗin wannan al'amari. Gaskiya ne, amma a sani ba kansa aka fara ba. 2 ga watan Yulin shekara ta 2015, Kwankwaso ya kai EFCC gaban kuliya domin a hana hukumar kama shi bayan da 'yan fansho suka kai shi ƙara, wanda a zahiri ƙarara akwai gaskiya makara a ƙasa cikin tarin zargin da 'yan fanshon suka yi masa, saɓani da batun faifan Jafar da har yanzu ake ganin wani sabon kulumboto ne kawai ake juyawa da nufin daƙile ɗaukakar Baba Ganduje saboda hangen irin nasara da ta tunkare shi na samun matsayi a Abuja. Dan Allah sai ku dakace mu.
Allah mai maganin abokin gaba. Gashi duk mun taru.
Wato bisa zargi mai ƙarfi, wannan baitin na makafi ne ba mu ganin kowa ya zama gaskiya.
Mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mun san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya da daɗi ka gan mu, jar hula na akan mu komai rintsi.
To Allah ka tsare mu, domin da ya babu shakka makanta muguwar cuta ce, baka da ikon gane fari da baki. Cuta da waraka sai dai a gani a faɗa ma, amma kai baka da ikon gani. Ko da yake shi likitan makafin Amina na Dimbalin tuni ya daɗe da warkiya daga ciwon makantar bayan wata doguwar addu'a da sauka Alƙur'ani daga dangi da 'yan uwa. Tuni ya warke, ya ware, ya ɗau hanya ta gari mara haɗari a cikin gari, yanzu ya zama abin alfahari.
Cewa ni Aminu Dumbulin na fita daga tafiyar mai daraja Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta Kwankwasiya zuwa ga tafiyar mai nasara Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wani Kadimul Islama, radiyallahu ta'ala anhu.
Su har yanzu sauran makafin suna ta bin wani ɗan jagora guda, yana ta galantoyi da su, idan ya ga dama ya kai su cikin haske, idan ya ga dama ya kai duhun dare ya dare ya bar su, da haka ba su da alkunya na yin abin da suka ga dama a cikin gari. Domin ai dama ganin ido shi ke sa a ji kunya na kasa aikata abin da ake so, da haka ɗan uwa naka lura da hanya, domin da harkar da aka ce makafi ne a cikinta suna iya sa sandan jagorarsa da kigilas ko danja su fasa maka mota ala koro, kawai maganin magagi, kai ma ka ringa zama makaho na wucin gadi, ka sauke takin ka da kijaki ka hada da taiki baki ɗaya. Ko da yake a wannan rana bayani zan yi kan maganar baban Ganduje kan yadda 'ya'yan kishiya riƙon mai haƙuri suka taso shi gaba da nufin hana masa ci gaba saboda zaman gaba kawai dan ango zai ci gaba, to amma da yake gaba da gabanta. Yanzu haka dai court order ta fito, an ce kul aka sake jin aman goron gayya ga Baba Ganduje, ba ma shi kaɗai ba, matarsa, iyalansa, har ma da wanda ya riƙe mukami a cikin ƙarƙashin gwamnatinsa. Wannan fa shine gaba da gabanta, da haka masu cewa an ji tsoro ba tsoro bane, harka ce ta ƙunshi cin mutunci, da haka duk wani mai neman yanci dole ya je wajen masu adalci domin kare kansa daga kowane irin kare da kura da ke ƙoƙarin yaga masa cunar riga a irin wannan lokaci. Ko masu cewa ji tsoro a ɗauka ma haka ne bayan ba haka ba, amma tun da koyar da karatu sai da tuni, na san duk mai tsinkayen tilawa karatun labarin abin da ya faru ranar 2 ga watan Yuli, inda Kwankwaso kai ƙara EFCC gaban kotu a can Gezawa cewa kar a bari a kama shi, wanda a lokacin kotun da ke zama a garin Gezawa ta buƙaci kada a ɗauki wani mataki kan Kwankwaso har sai kotun ta kammala.